Kira ga al'ummar musulmi, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya taimaka mana domin mu yi aure mu raya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da katifa ce ta samu.
Yanzu ko da katifa ta samu, ke kun yi magana shi kan shi wanda zai aure ki, ko katifa an ka samu zai iya auren ki da ita?
Eh.
To, ina mahaifinta yake?
Mahaifinta yana asibitin Zaria bai da lahiya, domin ko da ba a kai shi asibiti ba bai iya hita gaskiya, bai iya komi saboda bai da lahiya. To muna neman alfarma ga wannan gida mai albarka da Al'ummar duniya, ko da katifa ce Allah ya bayar, to ni zan yi farin ciki da ita in ma Allah godiya, alhamdulillah, alhamdulillah.
ga al'ummar duniya dai. A masu kallon mu, labarin waɗannan bayan Allah labari ne da ya kamata a ce al'ummar mu su shigo domin taimaka masu. A ganin irin labarukan da muka azawa na al'umma, duk al'umma kuma na taimaka masu, yasa sun kai tattaki a wannan ofis namu domin neman su ma al'umma su taimaka masu. A wannan mai jajjaye mai jan hijabi ita ce mahaifiyar wannan yarinya. Shekarunta 18, ta ƙara makarantar sakandare a nan cikin garin Gusau, wanda mahaifinta bai da lahiya, yanzu haka yana a Zaria asibiti bai da lahiya. Bayan ta kammala sakandare, an biya sadakinta kuma an kawo lefe da sunan za a aurar da ita, amma sai dai ko irin 'yan kuɗin da ko in ce katifa wadda za a samu aurar da ita babu halinta, wanda hakan ne yasa hankalin mahaifiyarta ya tashi. Kusan so uku annan tana sa ranar auren, amma dolen dole ana ɗagawa saboda babu abin da za a kai wa mijin, wanda an sa an ɗaga, an sa an ɗaga, har an kai ga cewa me iyayen mijin sun ce idan ba a zo an kai auren ba to za su iya ansa kayansu. Ita kuma ban tashi hankalinta shine kuɗin da an ka biya na sadaki naira 70,000, ta riga ta sai kuloli da za a kai domin yin auren, wanda ko an ci a waya babu, ganin cewa abincin ma da sun ka ci sai an ɗayan tarba tarba aka samu na ƙannan yarinyar da ya kamata a ce suna zuwa makaranta. Yanzu kusan ma babba daga cikin sanda ya ƙara JLS, yanzu haka bai zuwa makaranta saboda babu kayan kuɗin da za a ma sayi mai kayan makaranta da mai registration a kai shi makarantar. Wanda kuma yanzu ga ɗiyar tata ta kai wani matsayi wanda ya kamata a ce an aurar da ita, tunda babu wani abu da za a kila ɗora ta a kai a ce ta ci gaba da yi, shekarun ta 18. Wanda haka ne yasa ta zo a wannan sun ka zo a wannan ofis namu na Mai Biredi TV domin neman al'umma su taimake su da koda a ce katifa ɗaya ce wadda za a kai wannan baiwar Allah domin raya sunnan manzon Allah, ko ba komi a aure idan an yi shi Allah ɗaya san abin da zai kasance na ƙila arzikin da zai samu dukkanin ma'auratan. Garin mai son taimaka ma waɗannan bayan Allah zai iya zuwa wannan ofis namu da ke Orient Plaza a Gusau, jihar Zamfara, ko ya je a unguwarsu, ko ya kira kamar yadda mahaifiyarta za ta faɗi sunan unguwarsu a inda suke, ko kuma ya kira wannan namba tamu domin sada su da waɗannan bayan Allah a namba kamar haka: 08069807496. Duk mai son ya taimaki waɗannan bayan Allah zai iya tura tallafi ne ta asusun ajiyarmu na banki a FCMB, wanda mun saba sanya wannan asusun ajiya kuma duk mun kasa kusan kuna taimakawa. Allah ya ba ku ikon taimaka ma wannan baiwar Allah. Ga duk wanda zai turo, zai turo a wannan asusun ajiya na banki mai suna Mai Biredi Media Consult a namba kamar haka: 67 54 75 1011, 67 54 75 10 11. Duk mai son taimaka ma wannan bayan Allah zai turo tallafi ne kai tsaye a ta wannan asusun ajiya na banki domin samun kila a tarbata a sai mata katifa inda dama da wasu ma kila 'yan kayayyaki waɗanda mace ke buƙata domin yin aure don raya sunnar a ma'aiki. Ga wanda kuma ke son kila ya ɗauki nauyin kila sayan katifa ko wani abu, zai iya kira wannan lambar waya domin a sada su da shi Kai tsaye domin taimakon rayuwarsu. Allah ya ba mu ikon taimaka ma waɗannan bayan Allah domin raya sunnan ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita mahaifiyar yarinyar da kuma yarinyar a ofishinmu da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Me a sunanki?
Zainab Abubakar.
Shekarun ki nawa?
18.
Kin yi karatu?
Eh, na yi karatu.
Bakin ina kin ka tsaya da karatu?
Secondary school.
Kin kammala?
Eh.
A gashi mahaifiyarki ta zo da ke a wannan ofis naki wai namu, inda take neman al'umma su taimaka domin aurar da ke ya wanda kika so ko wanda za a muku aure, kina so ne?
Ina so ne.
To ganin cewa ƙila yanayin da kuke ciki ga mahaifinki bai lahiya, yanzu haka yana asibiti. A wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wannan bidiyo ya shigo ya taimaka muku domin ganin cewa an aurar da kiya?
Ina kira ga al'ummar musulmi, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya taimaka mana domin mu yi aure mu raya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da katifa ce ta sawwaƙa.
Yanzu ko da katifa ta samu, ke kun yi magana shi kan shi wanda zai aure ki, ko katifa an ka samu zai iya auren ki da ita?
Eh.
To Allah sa mu dace.
Amin.
Kike suna?
Sunana Bintu Sani.
A ga ki kin zo a wannan ofis tamu. Me ke tafe da ke?
Na yi tattaki zuwa wannan ofis mai albarka domin yata an kawo sadaki da kayan aure. To yanayi na yanzu da ake ciki, gaskiya babu abin auren nan. Ina neman ko da katifa ce ga wannan gida mai albarka a taimaka mani in sayi domin aurenta shine kwanciyar hankalina. Na san na mata aure, Allah ba su zaman lafiya.
To ina mahaifinta yake?
Mahaifinta yana asibitin Zaria, bai da lafiya, domin ko da ba a kai shi asibiti ba bai iya hita gaskiya bai komi saboda bai da lafiya.
A tun yaushe an ka biya sadakinta?
Gaskiya da biyan sadakin ta yanzu wajen shekara 1 da wata 1.
Akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta ga iyayen waɗanda za su aure ta ko kuma ƙila shi wanda zai aure ta ɗin ne?
To, ƙalubalen ɗin da muka fuskanta, so biyu ina sa musu rana saboda ban hito ƙarar na gaya musu gaskiya ba, saboda abin akwai nauyi cewa za a yi aure amma a ƙara man watanni. Sun ka ƙara man na ɗaya, sun ka ƙara na biyu, yanzu na uku ne sun ka ce daga gare shi ba su ƙara, sai dai a ba su kayansu. Yau saura kwana 25 a yi auren.
A baki faɗi masu gaskiya ba. Me ya hana ki faɗi masu gaskiya?
Saboda akwai nauyi.
Nauyi na me? Nauyi na rashi ko kuma ƙila a sadakinsu ko wani abu nasu a kin ka taɓa?
Eh, na taɓa sadakinsu gaskiya.
Me an kai da sadakin?
Kuloli ɗaya ni sai.
Kulolin da za a kai.
Da za a kai yarinya.
Da za a kai shi kuma shi kun ka sayi. To yanzu akwai wani tsoro kenan da kika ji ga da auren ya a fasa yi ne?
Eh, saboda yana son ta tana so ne. Amma yana da uwaye. Kaga dole su tirsasa mai wani abu wanda ko bai so yi ba dole ya biyayya a gare su. To ɗiyata na so ne yana son ta, kaga akwai matsala ne.
To ganin cewa ba ku da abun da za ku mata kayan ɗakin, shi ya sa ku wannan halin da kuke ciki. Yanzu takamaimai me kuke so ko da shi ne in kun ka samu za a auren da shi ya?
To muna neman alfarma ga wannan gida mai albarka.
Ga al'ummar duniya dai.
Da al'ummar duniya, ko da katifa ce Allah ya bayar. To ni zan yi farin ciki da ita in ma Allah godiya, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Kina da wasu ɗaya baya ga ita?
Muna da 'ya'ya.
Ɗiyanki nawa?
'Ya'yana bakwai.
Su da ita abba koko tana da?
Ita atta biyu. Duk ƙanana ne gare ni.
To ya magana zuwa makarantar su da kuma ƙila ciyar da su ba?
Gaskiya ko shi akwai barazana a ciki.
Domin mai samo mana bai da lafiya ne shi yasa.
Maganar makaranta fa?
To maganar makaranta, wani ya ƙara JSC yana nan zanne. Ban mai da shi makaranta ba. Suna son su je makaranta sai a hankali.
Kuma yaron yana son je makaranta amma
Suna son su je makaranta. Amma saboda halin rayuwa.
To Allah ya to wani kira zaki daga ƙarshe da duk wanda ya ganga bidiyo ya shigo ya taimake ku ta hanyar ƙila wani abu ko da wani tallafi ne da yake da shiya wanda zai tallafa muku domin a ku samu ki aurar da na ya taki.
Ina kira ga al'umma Najeriya, wannan kowa baya asusu ne saboda aurawa ce ta sunan Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina son in aurar da ita hankali na ya kwanta, duk wanda ya sa asusu ne zai samu lada.
To Allah ya samu dace.
Amin.
A kafin mu kai ga Allah ya samu dace din, wani zai so ya taimake ku, a wani gari kuke a Gusau a muka wannan bidiyo da kuwa?
A nan cikin Gusau.
Wace unguwa kuke?
Sabuwar hanya.
Sabon hanya kuke. To Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya samu dace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.